أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن اهتدى بهديه وسار على منواله إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya yi daidai da shida ga watan biyar ga watan shida 2017 a miladiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa ya karɓi ayyukan da muka yi daidai, ya kuma yafe mana kurakuranmu. A jiya mun tsaya akan aya ta 28 a cikin suratu Ala Imran, faɗin Allah madaukakin sarki: la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah. Za mu tashi insha Allah akan aya ta 29: qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko, bayan sallama da fatan alkhairi ya zuwa wannan majalisi, yake tambaya menene hukuncin wanda yake da wurin buga game kamar table tennis, kuma yake ma musulunci hidima da kuɗin. Dukkan wata sana'a da mutum zai kafa don neman taro ko sisi tana da buƙatar ta samu cikakkun sharuɗa na yarda a mahanga da kuma ma'auni na shari'ar musulunci. Daga farko dai, ya wajaba ya zama sana'a ce wadda musulunci ya ta yarda da ita, musulunci ya yarda da ita a nassi na Alƙur'ani ko kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kasuwancin, bayan ya samu wannan, ya zama abin da ake mu'amala da shi a cikin kasuwancin shi ma halattacce ne. Saboda haka kasuwancin da ya shafi giya, kasuwancin da ya shafi mataccen dabba, mushe kenan, kasuwancin da ya shafi alade da sauransu, dukkansu ba halattattu ba ne, ba a yarda da su ba a shari'a, ko da yake a kasuwa za a ga abubuwa ne masu kima. Dole ne kuma a yi ƙoƙari a yi nisa da abin da yake garari, domin musulunci bai yarda da mutum ya sa kuɗinsa ya kuma kasa abin da yake daidai da kuɗinsa ba a lokacin da ya miƙa, ko dai ta hanyar yaudara ko kuma ɓoye aibi ko cuta ko zamba ko wani iri, ko kuma ta hanyar rashin bashi abin da yake son ya saya a lokacin da ya miƙa kuɗinsa. Hakan nan musulunci yana daga cikin abin da ya tabbatar a babi na kasuwanci ya zama abin da baya kawo ma al'ummar gari illa, baya haifar da taɓarɓarewar tarbiyya, baya haifar da koma baya a wajen addini ko zabura wajen ibada. Hakan nan baya kawo matsaloli waɗanda suke tashi a dalilin gaba da kiyayya da wannan sana'ar ta haifar. Komi kuɗin da ake samu, sai a bar wannan sana'a domin ta ci karo da babban manufar da Allah ya yi halitta a domin ta. A dalilin haka, dukkan sana'ar da caca take shiga ciki to tana zama haram a mahanga ta shari'a don cacar, sannan kuma tana zama haram domin haifar da gaba da kuma haifar da ƙiyayya da takan samu a dalilin waɗannan abubuwa. Dukkan abin da yake na motsa jiki ne, musulunci yana son shi kuma ya yarda da shi.
In dai motsa jikin nan an yi shi bisa ga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ma cewa a hadisin sa: al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mu'mini mai ƙarfi, ƙarfi na imani, ƙarfi na zuciya, ƙarfi na jiki, ƙarfi na karsashi, shine mafifici kuma shine mafi alkhairi a wajen Allah daga mumini wanda yake mai rauni. Daga cikin hanyoyin da mumini yake samun ƙarfi shine akwai motsa jiki. Mutum in baya motsa jikinsa, jikinsa zai tafke, ya zama baya da wani ƙarfi, baya da wani karsashi. Idan faɗa ko kuma yaƙi ko kuma gudu ya tashi, sai ya ga ba zai iya yin komai ba, saboda jikin ba a motsa shi. Saboda haka musulunci ya yarda da a motsa jiki. Mafificin motsa jiki mafi alkhairi wanda yake ga lada ga al'ada shine yin sallar dare. Sai ya tashi da dare ya raka'a 10, kaga ai motsa jiki kenan. Ga karatun Alqur'ani, ga gana da Ubangiji, ga neman biyan buƙata, ga kuma motsa jiki, ga lafiya. Sannan duk wani motsa jiki kuma da za a iya a yi kamar gudu wanda bai shiga cikin haƙƙin kowa ba, babu kuma bayyana da tsiraici. A ƙarƙashin wannan dukkan wani game da ake faɗi zai shigo, amma kuma idan an yi shi bisa ga tsari na musulunci, wanda yana da wuya a yi haka, ya zama ba a bayyana da tsiraici ba, ya zama babu caca a ciki, ya zama babu wohintar da lokacin sallah. Ma'ana in lokacin sallah ya yi, ko da wasar ba ta daɗi ba, za a rufe a tashi zuwa sallah. Wannan shi ke nuna mana akwai wato rashin halacci ga gidajen da akan shirya su a ce gidaje ne na kallon ƙwallo, domin zai wuya a ce wai ana kallon ƙwallo mai kiran sallah ya kira sallah, ko da ko mai kiran sallah na masallacin Juma'a ne, ba ma na kamsu salawatu ba, a ce a rufe gidan ƙwallon nan don a je a yi sallah. Ba na jin ana haka, ko ana yi? To ina san akwai members, akwai Allah ya sa dace. A ce a rufe gidan ƙwallon lokacin sallah yayi a je a sallah, ana yi? Kaga ba tun zartar da sallah ba, haifar da gaba tsakanin musulmai, ɗan kulab ɗin wannan da ɗan kulab ɗin wannan, ran da wannan ya samu sa'ar wannan, to shi kenan kuma sai an kwana 3 ba a yi magana ba. Ga jayayya da fitina, ‘yan kallon ƙwallo za su iya su kashe maka yini zungur suna jayayya da kuma lissafi akan abin da baya da amfani a ƙwaƙwalwa, bai da amfani a tattalin arziki, bai da amfani a kowane irin al'amari. Wannan na supporting wannan club, wannan na supporting wannan club, wannan zai zo ya ce ai sun sayo wani, sun ƙaro kaza, ko kuma an sake sabon coach, wannan coach din ya san ga yadda zai yi, zai fara da wani da wani, duk ya haddace yan ƙwallon, da waɗanda ake sawa a farko, da waɗanda suke jira, da waɗanda ma ake zawarci ana neman a sayo, kullum a zuciyarsa. Zuciya kuma ita taska ce ta alkhairi, wanda kuma yake amfani da ita makamashi ne na wuta. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Ai maka zuciya dan ka karanta ayar Qur'ani da hadisi, kai sallah, kai ibada, ka faɗi alkhairi, baka da aiki sai jayayya akan magana ta ƙwallo da sauransu. Kaga wannan kadai ya ishi wannan, wato wannan game din da ake cewa game ai, domin an ce game suna ne wanda ya haɗa dukkan abin da ake yi, ko dai ƙwallon ƙafa ko ƙwallon kwando ko ƙwallon polo ko ma wace iri ce, ko kuma a yan guje-guje da yan athletics da sauransu duka. To idan mutum ya zama yana shi ke da wurin ana samun kuɗi, amma kuma wai sai ya ce wai yana ma musulunci hidima. Ba musulunci baya jiran a mai hidima da kuɗin da ba na halal ba. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya kuma karɓar abu sai mai tsarki. Saboda haka ya ƙoƙarin jaye jarinsa ya buɗe kasuwanci na alkhairi wanda musulunci ya yarda da shi, wanda babu wani sharri da yake haifar ma al'umma. To wace irin hidima ce za a yi ma musulunci bayan kuma an rushe al'umma? An tara samari na anguwa sun yi kallon ƙwallo a wurin kallon ƙwallo, Ko an tara su wurin zungure-zungure ɗin da ake neman san sunan wannan game ɗin ba. Wata doguwar sanda ana zungure, ko har yau ban gane wani ake wannan zungure-zunguren. Misali, yaro maman shi ta ce maza makaranta, lokacin makaranta ya yi, ya sace mata ₦10 ko 20 ko 50, yana ƙoƙarin ya zo sai ya yi zungure-zunguren nan, kuma yana yi a buge shi a amshe kuɗin, ma'ana a winning ɗinsa, a karɓar kuɗin, kuma ba zai je islamiyyar ba. To kuma wai da 50 ɗin nan da 10 da 20 wai sai aka haɗa kuma sai ana ma addini hidima. To me aka yi kenan? An hana yara zuwa makaranta don su ginu a musulmai, amma kuɗin da aka samu na hana su zuwa makaranta sai aka kai makarantar. Jama'a, ina fa'ida saboda Allah? Babu. Saboda haka babban abin da ya bi mai irin wannan wuri ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya sani za mu haɗu a gaban Allah. Kuma duk wanda ke da alhakin ɓatar da rayuwa, balle ɓatar da al'umma, zai ma Allah bayani a irin wannan aiki. Babu lallai, babu dole, in dai har yana da capital ɗin da zai iya kafa gidan kallon ƙwallo ko kuma ire-iren waɗannan, to jarin ya yi ƙoƙari ya sa shi a wata sana'a halattacca, ya yi haƙuri kuma Allah ya sa mai albarka ga abin da ya samu komai ƙarancin sana'a halat, ya kuma yi ƙoƙari ya dage akan wannan sana'a ta halal, sai Allah ya sa mai albarka. Shine mafi dacewa, shine kuma mafi alkhairi. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu ikon yin haka. Wannan yana tambaya dangane da, ok, yana roƙon ƴan uwa da su taya shi addu'a, ya yi interview na neman aiki, yana roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba shi wannan aikin ya kuma sa ya zama shi ne alkhairi. Muna amfani da wannan dama da mu roƙa Ubangiji Allah, Ubangiji ya baka wannan aiki da kake nema ya kuma sa shi ne alkhairi, ya baka ikon kuma wakilcin musulunci da taimakon addinin musulunci a ciki. Kamar yadda sauran ƴan uwa waɗanda suke neman abin yi muke roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wannan wata mai albarka da ya ba su waɗannan ayyuka ya kuma sa su zanto su ne alkhairi. Allah ya samu dace. Akwai wata takarda daga wajen ƴan uwa waɗanda suke da wata ƙungiya mai albarka sananna a wannan yanki wadda ake taƙaita ta da IYAF, wato Islamic Youth Awareness Forum. Ƙungiya ce ta ɗalibai, kuma ƙungiya ce ta ma'aikata, ƙungiya ce ta jama'a da dama waɗanda suka sa kansu domin ba da gudunmawa gwargwadon ikonsu ga ci gaban addinin musulunci, ga ci gaban musulmai, da kuma ci gaban wannan yanki namu, musamman ga abin da ya shafi matasa. Daga cikin ayyukansu na alkhairi akwai samar da azuzuwa na ilmantar da wato yara matasa a ilimi na zamani da kuma ƙarfafa su domin gwada musu hanyoyin da za su samu nasara wajen cin jarabawa wadda ke damuwar al'umma musamman a wannan yanki, jarabawar shiga jami'a ko kuma samun cincintar shiga jami'a, WAEC da NECO da sauransu. Suna da kuma tsari na gabatar da muhadara a lokaci-lokaci a cikin tsare-tsarensu na shekara. Suna kuma da ayyuka da dama. Jama'a dai waɗanda suka san wannan ƙungiya sun san aikace-aikacenta. Muna fatar Ubangiji Maɗaukin Sarki ya saka ma waɗannan bayan Allah da alkhairi, ya ƙara ƙarfafa su, ya kuma ƙara musu ikhlasi a cikin zuciya, ya ba su ikon ci gaba da yin wannan aiki don Allah. Allah kuma ya ba mu cin gajiyar amfani da kuma alkhairin da ke cikin wannan ayyuka nasu. Sun gabatar da wata takarda wadda bulletin ce daga cikin ayyukan da suke, su samu wani maudu'i musamman wanda ke damuwar al'umma, su yi rubutu a kai, su kuma watsa don jama'a su karanta, don a aztu a gane gaskiya, a yi ƙoƙarin kuma gane matsalolin da ke damuwar al'umma musamman a wannan yanki. Wannan takarda da ke hannuna ta kanta hattara dai ko kuma samarwa hattara dai. A cikin takardar sun yi ƙoƙarin ɗauko wasu manyan matsaloli waɗanda suke manyan fitintinu da suke damuwa al'umma na wannan yanki. Ba za mu iya karanta takardar ba saboda yawanta, amma dukkan wanda yake da buƙata ya kamata ya samu mutanen da ke cikin wannan ƙungiya don ya samu takardar ya kuma karanta. Kuma ina sane da cewa an buga gwargwadon yadda mutane za su samu, amma a taƙaice wato Bayani ne wanda ke nuna mana cewa wannan yanki namu na Samaru, musamman Samaru, yana cikin wani abu da za ka iya kace na tsaka mai wuyar sani, yana cikin wani hali na kakanikayi, yana cikin halin ni'yasu a dalilin wasu manyan matsaloli da suka fito ba a nan kaɗai ba, amma sun fi shahara saboda illa ta maƙwabtaka, saboda illa ta bakunci, saboda illa ta shigowar mutane waɗanda suka shigo wannan gari a dalilin makaranta, a dalilin kasuwanci na 'yan makaranta, a dalilin wasu hanyoyi waɗanda wato wannan gari ya samu ta hanyar maƙwabtaka. Kuma sun yi ƙoƙarin bayanin cewa yanayin da garin Samaru yake ciki yanayi ne wanda ya daidai da hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake na Nu'man dan Bashir, wanda yake bayanin cewa yanayi na gaskiyar rayuwar al'umma a halin mai hana barna da wanda kuma za a hana, ko kuma a zauna a ƙi hana barna, kamar mutane ne waɗanda suke cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan yana da sama, yana da ƙasa. Waɗanda ke sama suke da ruwa waɗanda ake sha ake kuma mu'amala, tafiyar kuma mai tsawo ce. Mutanen da ke ƙasa sai sun taka sama sun hana 'yan sama sukuni sannan su samu su sha ruwa, ko dai su haƙura da su su tafi tare su riƙa bari ana shigo su ana kuma samun ruwan, ko kuma su ƙyale su su hana su ruwa, su ƙi masu hanyar da za su samu ruwa. A ƙarshe dole su kuma za su huda jirgin. Idan suka huda jirgin ta ƙasa don su samu ruwa, sai ya zama da na saman da na ƙasa duk sun halaka da baki ɗaya. Wannan shi yake nuna cewa yanayin da ake ciki, ko dai a samu mutane waɗanda za su samu wato su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani da mummuna, daga shugabanni, daga malamai masu faɗakarwa, daga al'umma manya masu gidaje a cikin yanki da kuma sauran al'umma, ko kuma a faɗa cikin musibar gabaki ɗaya. Sannan kuma sun yi shimfiɗa da hadisin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, shi ma yana da kyakkyawan aiki musamman a yanayin da muke ciki a samu. Munkari ya bayyana, wanda ke da ikon hanawa da hannunsa yayi, wanda bai da iko sai da baki yayi, wanda bai da iko sai da zuciya yayi, amma ya sani shine mataki mafi rauni na imani. Daga cikin manya-manyan fitintunu waɗanda suka damu wannan al'umma akwai abin da ya shafi fataucin miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye da suka yi yawa, sannan da kuma zo da abu ababen shaye-shaye a kawo su, a shigo da su, a kuma sai da su, a samu tushen wajen ba da su, ana kuma amfani da wannan ta hanyar wato mummunar ɗabi'ar koya ma yara shaye-shaye. Yaron da ka sani na kirki a yau, gobe sai ka gan shi ya koma wani abu daban. Ya mutumin da ka sani da hankali a yau, gobe sai ka gan shi a gefen hanya ya zama mahaukaci. Mahaukaci ba na musiba ko lalura ta rashin lafiya ba, mahaukaci ba na masul jini ba, amma mahaukaci na shan ƙwaya da yawa, shaye-shaye. Kuma an san akwai wasu wurare waɗanda suke keɓance ana shaye-shayen nan a cikin wannan gari, wanda ya kamata jama'a su haɗu da ƙarfi da ƙarfe don a hana, domin a samu a ceto 'yancin wato 'ya'yan musulmi waɗanda su musulunci bai yadda da wannan aikin ba, addinin su bai yadda da shaye-shaye ba, mutuncin su bai yadda da haka ba, kuma alkhairi wanda ake son ya tabbata ba zai tabbata ba in ana wannan shaye-shaye. Hakan nan daga cikin abubuwan akwai yaɗuwar tsiraici da kuma mu'amala da mata ba tare da an damu ba. Duk wanda ya san wannan gari a da, idan aka ga mace da wando, yara kiɗa suke yi suna cewa la ga mace da wando. To yanzu babu mai mamaki, abin ya zama ruwan dare. Ba magana wando ba, ba magana wai matsatse ba, yanzu ma skirt ko guntun wando mace ta sa sai ta wuce ta bakin dogon nan, ba wanda ya damu da ita, saboda abin ya riga ya zama jiki, an saba. Me ai ba wani abu ba ne. Kuma daga lokacin da al'umma suka wayi gari barna ba komai bace a cikin su, suna cikin babban bala'i, suna cikin musiba, domin ƴaƴansu ƙanana da ke tasowa za su ɗauka dama haka aka ce a yi, saboda shi yaro yana da saurin koyi akan abu. Mu'amala tsakanin namiji da mace ba tare da bambanci ba, namiji ya riƙe mace suna tafiya da sai cikin dare, waɗanda ke da ɗan saurin kunya, yanzu da rana ƙarara ana yi kuma kowa ya san da haka. Suka ce wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan Musibu waɗanda suke damuwa al'umma a wannan yanki. Daga cikinsu har ila yau akwai illoli na fina-finai na series na fim na ƙasashen waje na America ko na India, ko kuma wasan kwaikwayo da ake yi a nan ƙasar yanzu, waɗanda ga sunan su ne suka ɗauki jagorancin duk abin da ake ce mawai tsakanin saurayi da budurwa. In kaga abin yana faruwa a TV aka gan shi. Magana da koyi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wannan an aje shi babu. Hakan nan da illar tashoshin talabijin akan al'umma a yau. Daga ciki akwai abin da bayani ya gabata a ɗazu, irin gidajen kallon ƙwallo da suke lalata tarbiyyar yara, da suke wato jin ƙarfin uwaye. Uwaye na iyayensu, amma kuma abin yana sha ƙarfinsu saboda irin wannan babbar musiba. Ga yanan shi sun ƙara faɗi tsarin kallon ƙwallon ƙafa, a tasirin kallon ƙwallon ƙafa a kan matasa. Abin yana da matuƙar ban mamaki. Duk abin da ake faɗi da wa'azin da ake yi da gargaɗin da ake yi da abin da uwaye suke yi, ina abin da ƙwallon ƙafa yake ribata na mutane yana da wato matuƙar ban tsoro da kuma haɗari. A taƙaice ma dai mutane abin da kurum ake cewa yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yaye mana wannan musiba, ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Ƙarshe suka ce ina mafita a irin waɗannan abubuwa? A gurguje, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin mu'amalolinmu, haɗa kanmu mu haɗu a waje ɗaya, mu tunkari wannan matsaloli a matsayin tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Kada a ƙyale wasu kaɗai da tunkarar wannan matsaloli, domin ba su kaɗai wannan matsala ta shafa ba. Sannan mu yi ƙoƙari mu cire kwaɗayi, mu kuma ji tsoron Allah, mu ji tsoron dukkan wanda kada mu ji tsoron dukkan wanda yake lalata mana al'umma, kowane da shi. A yi ƙoƙarin bin hanyoyi na wato maslaha domin gyara. Idan kuma an kasa samun haka, to duk hanyar da za a bi gwargwadon abin da iko na al'umma zai ba da domin a yaye wannan damuwa. Kamar misali, a cikin garin Samaru akwai gidaje da dama waɗanda an sani gidaje ne na haya. Akwai lokacin da aka bayani ya taɓa kawo ma al'umma cewa akwai gidaje waɗanda aka tanadi na haya na ɗalibai, wasu na mata ne kawai, wasu kuma ba a damuwa, wasu kuma a ce kila na maza in har akwai. Har aka ce ma akwai gidajen da an sani kurum duk wanda ya yi kwashe-kwashen shi ne yake zuwa ya ɓannasa ya tashi. Kuma mutane na gani, sarakai na gani, al'umma na gani, masu faɗakarwa na gani, kowa ayan shiru an ƙyale. Bai kamata a zura wannan ba, domin a sani cewa lallai Ubangiji madaukakin sarki ba zai ƙyale mu ba idan muka zauna babu al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Ko dai ayi ko kuma Allah ya saukar da musiba da bala'i wanda zai mamaye mutane, a yi ta roƙon Allah, Allah kuma ba zai karɓa ba, Allah ya tsare mu. Yana daga cikin abin da waɗannan ƴan uwa suka ba da shawara shine a kiyayi yin makwabta waɗanda suke miyagun mutane. Lokacin da za a sai da fili, lokacin da za a sai da gida, a yi ƙoƙari mutanen anguwar su nemo wani bawan Allah salihi wanda zai iya sayan gidan don amfani. Kada a wato zura wajen kwaɗayi a sai da gidan ga wanda yake mummunan mutum wanda bai damu da ko me za a yi a gidan ba. Hakan nan kuma a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin wato ƙungiyoyi na gari don tunkarar waɗannan matsaloli. Jami'an tsaro da kuma al'umma su ƙara sa ido a gidaje da shagunan da ake haɗa waɗannan miyagun ƙwayoyi ana sayar ma 'ya'yanmu, suna haukacewa, suna zama waɗanda suke ba su da amfani ga kansu, balle fa amfani ga al'umma. Sannan kuma a samar da bayanai na sirri ga jami'an tsaro. Duk sanda aka ga wani mu'amala a wani gida da ba a gane ba, a yi ƙoƙari a kai wannan sirri ga jami'an tsaro domin zai taimaka wajen magance irin waɗannan matsaloli. Mu kuma sani cewa ma'aikatu da masana'antu da ke gewaye da garin Samaru ya kamata su ƙara taimakawa wajen samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasa na wannan gari. Wato musamman misali irin jami'a da ke kusa da nan da sauran manya-manyan makarantu da ma'aikatu, kamata ya zama sun kawo gudunmawa ga garin Samaru na samar da ayyukan yi ga matasa, domin zai magance zaman banza wanda shine mabuɗin dukkan wata ɓarna.
Hakan nan kuma al'umma ta ɗauki matakin gyara ta hanyar nasiha da tsawatarwa da tunatarwa. Idan abu kuma ya ci tura da ladabtarwa, domin ba komai ba ne hukuma za ta iya yi mana. Dole ne mu ma da kanmu mu miƙe mu yi kanmu maganin wata lalura da kanmu. Daga ƙarshe suka rufe wannan bayani mai alkhairi da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki: kuma ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba za ta tsaya kaɗai ga waɗanda suka yi zalunci ba, lallai za ta mamaye kowa ne, kuma Allah mai tsananin ukuba ne. Wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allah shadidul iqab. Ya ƴan uwa masu girma, waɗannan ƴan uwa sun yi iya abin da suke yi, sun kuma yi da wannan sako, gashi kuma an kawo mun karanta a cikin takaicen takaitawa. Wannan takarda tana ɗauke da darussa masu muhimmanci, idan aka samu za a ƙara fa'idantarwa. Muna ba da shawara ga dukkan mutanen da ke jagorancin masallatai, sawa'un na juma'a ko kuma na sallah biyar, da su yi ƙoƙarin samun waɗannan takardu da saƙonan da ke ciki, domin a ɗauka ko da a mataki na rana guda-guda ne, ana yi ma mutane bayani, ana lura da su, ana hankaltar da su, domin a samu mu samu alal aƙalli raguwa na wannan matsala da ke damun mu a wannan yanki, sannan kuma mu samu sauke nauyin da Allah Ubangiji ya tsora mana a irin abin da muke iyawa a duk lokacin da matsala ta tunkare mu. Fatan mu da kuma roƙon mu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji, ya taimake mu, ya yaye mana waɗannan musibu na shaye-shaye, musibu na zinace-zinace, musibu na liwaɗi, musibu na ɓacin tarbiyya da sauran fitintinu da musibu. Allah ya gyara mana al'umman mu, ya kuma ba mu al'umma mai cikakkar tarbiyya. Allah Ubangiji ya sa yara matasa su zanto masu biyayya ga magabata, uwaye da kuma dukkan wanda yake gabanka a shekara, ko da bai kai ga haihuwarka ba, kuma ko ba shi ya haife ka ba. Allah kuma ya ba dattawa ikon ci gaba da ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu na tarbiyya da i da saƙo da kuma rashin hushi da ‘ya'ya ko kuma waɗanda suke na ƙasa. Allah ya haɗa mu a cikin alkhairi, Allah ya sa mu dace. Za mu tashi akan aya ta 29 a cikin suratu Al Imran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Faɗa masu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in tukhfu ma fi sudurikum, idan har kun ɓoye abin da yake cikin kirazanku, ma'ana abin da yake cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kuma kun bayyana shi, ya'lamu Allah, duk da yake a wajen Allah, Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fi samawati wal ard wa ma fi al ard, Allah kuma ya san abin da ke cikin wato sammai kamar yadda ya san abin da ke cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne a dukkan komai. Wannan aya tana ƙara kammala mana darasi da muka tsaya a kai a jiya. Wannan ayar da take nuna cewa ba daidai ba ne musulmi ya riki kafirai masoya majibinta al'amari ya yi watsi da ‘yan uwansa muminai. Ya sani cewa musulunci bai yadda da abokantaka, aminci, waliyantaka, jibintar al'amari tsakanin kafiri da musulmi ba. Kafirin nan ko dai mushriki ne, ko ba yahude ne, ko ba nasare, kowane irin kafiri. Saboda haka musulunci ya ce mu tsaya a matsayin juna, a matsayin ƴan uwan juna muminai. Shi yasa ce mana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ku sani cewa muminai ƴan uwa ne na hakika, ƴan uwa ne waɗanda ya kamata su kusanci juna, su so juna, su yi ma juna nasiha, su kuma yi ƙoƙarin taimakon juna, su jibinci al'amarin juna.
Su sani cewa ‘yan uwantakan nan ita ce ‘yan uwantaka mafi girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah Ubangiji ya masa rahma, yake cewa misalin ɗan uwa mumini da ɗan uwa mumini a wajen ‘yan uwantaka, ‘yan uwantaka ta imani, kamar dangantakar da ke tsakanin yatsa ne da ido, yatsa na hannun mutum da kuma idonsa na fuskarsa. Ya dangantaka take? Idan ido ya yi hawaye, sai yatsa ya ɗaga ya share ma ido hawayensa. Sannan kuma idan yatsa yana ciwo, shi kuma idon sai ya yi hawaye domin kai nashi gudunmawa ga ciwon na yatsa. Kaga wannan ‘yan uwantaka kenan. Yatsa ya share hawaye, hawaye kuma su zubo don ciwon yatsa. Haka ya kamata musulmai su zauna, ba ƙeta, ba hasada, ba ƙyashin juna, babu kuma damuwa da abin da ya samu ɗan uwa na alkhairi, sai dai a damu in abin da yake ba na alkhairi ya same shi ba. Wannan kuma shi zai sa ba zai ba mu damar mu bari kafirai su matso kusa da mu ba. To amma kuma Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da yake saukar da wannan hukunci ya san halayyar mutane. Wasu za su ɗauki hukuncin, wasu ba za su ɗauka ba, wasu za su aiwatar, wasu kuma ba za su yi ba. To sai Ubangiji yake cewa to ka faɗa musu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan sun ɓoye abin da ke zuciyarsu na so da ƙauna da jibintar al'amari da suke yi makafirai, to su sani fa Allah Maɗaukakin sarki ya sani. In sun ɓoye ya sani, in sun bayyana ya sani. Abin da aka yi a bayyane daidai yake a wurin Ubangiji da abin da aka yi a asirce. Saboda haka su sani Allah zai musu sakayya akan aikin da suka yi. Allah kuma ya san abin da ke sama, ya kuma san abin da ke ƙasa. Abu Darda, sahabin manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, ya rawaito kamar yadda yake a cikin littafin Bukhari, ya ce so da yawa daga lokacin da wannan aya ta sauka, inda take bayyana da cewa Allah ya hana mu jibintar al'amari da soyayya da kafirai, so da yawa za mu game da kafirai, za ka ga muna musu murmushi, amma ba murmushi ba ne, yaƙe ne. Za ka ga muna musu dariya, amma ba dariya ba ce, ƙyace ne. Amma lokacin da muke musu murmushi, zuciyarmu na nan na la'antar su, mana zuciyarmu ba ta yarda da su ba, zuciyarmu tana ƙin su, zuciyarmu tana ganin ta haɗu da abokin gaba, zuciyarmu kuma ta san cewa ta haɗu da haɗari. Saboda haka ba za mu sake da su ba, ba za mu amince da su ba, ba kuma za mu ba su lamuni ba. Amma murmushin muna yi ne domin mu nuna musu ai tare ake, amma ba tare ake ba, domin mu nuna musu ai ba wani damuwa, amma kuma akwai damuwar. Wannan kuma ita ce mu'amala a bisa babin taqiyya, kamar yadda bayani ya gabata a jiya. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ubangiji madaukakin sarki yana tunatar da mu wani yini mai girma, wani yini wanda yake babu kokonto, babu shakka yana tafe, wani yini wanda Ubangiji madaukakin sarki yake tara ma kowa aikinsa na abin da ya aikata. Allah yake cewa madaukakin sarki ranar da dukkan rai za ta samu ma amilat, abin da ta aikata a rayuwar duniya, min khairin, in dai alkhairi ne, za ta same shi muhdara, halarce, ga yanan a gabanta, ga kuma tarin aikin nan, ba a rage komi ba, ba a kuma tauye mata duk abin da ta aikata ba. Wa ma amilat min su'in, hakan nan kuma rana ce wadda dukkan abin da rai ya aikata na mummuna, dukkan abin da mutum ya aikata na sako, na zunubi, na ƙetare iyaka, shi ma zai same shi muhdara, yana halarce, ba za a ƙara masa ba, ba kuma za a wato ɗibiya masa laifin wani ba. Wannan ayar ta tafi bisa ga takdiri na irin wato harshe na larabci. Harshe na larabci yana wadatuwa Wani lokaci da cikon abu idan abin da yake yanzu farko ya gabace shi, domin ayar cewa ta yi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in, sai aka shiru, sai aka ce tawaddu. Takadirin ayar shine yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in shi ma muhdara, amma ba za a maimaita ba domin wanda ya zo farko ya wadata, ba sai an sake yi ba. Kamar ayar da muka karanta a jiya, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Takadirin ta biyadikal khair wa shar, amma tunda khairi ya zo ko shakka babu an san kishiyarsa shi ma yana nan a cikin bayani ko kuma a cikin hukunci. Rana ce wadda Allah madaukakin sarki zai tara mu a gabansa, rana ce wadda Ubangiji madaukakin sarki zai haɗa mutan farko da mutan ƙarshe, rana ce wadda za a buɗe ayyuka, rana ce wadda ake ce ma ranar wato tonon asiri. Allah ya tsare mu. Yawma tubla sara'i, ranar da dukkan abin da aka yi a ɓoye zai zo a fili, ranar da dukkan cutar da aka yi an mance da ita za ta bayyana, ranar da dukkan wata yaudara, dukkan wani ha'inci, dukkan wani cin amana, dukkan wani rashin cika alkawari, dukkan wani laifi ko ni karanci, Allah zai kawo shi a bayyana shi a tona asiri a gaban taron al'umma na duniya da baki ɗaya. Sai fa wanda Allah ya masa sutura. Allah ka suturce mu, Allah ya mana sutura, Allah Ubangiji kar ya samu mu tsayo a irin wannan babi na tonon asiri. Wannan aya ya ƴan uwa tana ƙara sa mu mu ƙara gyara zama, mu kuma ƙara tuntuntuni a zuciyarmu, mu yi ƙoƙarin neman gafara ta Ubangiji maɗaukakin sarki ga laifin da muka yi a ɓoye da wanda muka yi a bayyane da wanda muka yi babba ko ƙarami. Mu kuma yi ƙoƙarin neman yafiya da gafara ‘yan uwanmu da muka cuta, waɗanda muka yi mu'amala da su, domin cutar su ita Allah ba zai yafe ba. Allah yana yafe haƙƙin da ke tsakaninsa da bawa, amma haƙƙin da ke tsakanin bawa da bawa sai dai shi wanda aka cuta ko wanda aka zambata ya yafe. In ba haka ba kuma sai a je gaban Allah don a yi hisabi. Sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu gaba ɗaya da rahamarsa, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Wannan rana ita ce ranar da ake ba ɗan adam labari, yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. A wannan rana za a ba ɗan adam labari abin da ya aikata, abin da ya yi na alkhairi ko kuma abin da ya yi na sharri. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. A wannan rana idan aka ce ma mutum ga aikinsa na alkhairi, ya ga aiki mai yawa, ya ga aiki mai ɗimbin yawa, zai shiga cikin farin ciki, zai shiga cikin wato natsuwa da kwanciyar hankali, ba zai samu damuwa ba. Ƙoƙarin yake yi a yanke hukunci domin ya shiga cikin rahama cikin aljanna, Allah ya ba mu. Amma lokacin da aka tara ma mutum ayyukansa na rayuwar duniya, babu abin da ke cikin aikin sai mummunan aiki, sai saɓon Allah, sai cuta, sai zamba, ya kashe wannan, ya yi sata gidan wannan, ya yi zina wuri kaza, ya yi zamba wuri kaza, ya yi yaudara. Waɗannan miyagun ayyuka aka tara su, wa ma amilat min su'in, gashi shi ma muhdara. To shine aka ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Rai a wannan rana za ta yi buri ina ma dai tsakaninta da wannan rana da aka zo gata akwai wani dogon lokaci, domin ta yi maza maza ta nemi yafewa da gafara da kuma yi aikin da zai bata alkhairi a wannan rana. Wannan shine yanayin da kafiri yake samun kansa a lokacin da mutuwa ta zo masa. Ubangiji madaukakin sarki yana saunatar da mu irin wannan rana, ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ya Ubangiji, ina ma dai da za a yi mai jinkiri. Ayar tana cewa ina ma dai da za a yi man, amma dai ba zan ce da za a yi man ba, da zan ce da za a yi mashi. Na fata an fahimta. Yawa, ba wai an canza zamirin ba ne, inda alkhairi ne da sai mu runguma mu fata Allah ya ba mu, amma tun da sharri ne za a yi mashi.
Jinkiri, yake cewa ya Ubangiji in ai mai jinkiri fa as-sadaqa, ya ce sadaka kan sai an sai inda sai abin da bai samu ba zai yawaita sadaka. Wa akun min salihin, ya ce zai zama cikin bayan Allah salihai. Amma ina, kaddara ta riga ta, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai lokaci yayi shikenan. A cikin suratul Shu'ara da cikin suratul Mu'minun, Ubangiji duk ya nuna mana irin wannan guri na kafirai: law anna lana karratan fanakuna min almu'minin. Ina ma dai akwai dan sauran lokaci sai imani, dan sun ga cewa lallai akwai mummunan wato makoma ga dukkan wanda bai imani ba. Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul An'am sai yake nuna cewa ai ko an ba su dama ba fa za su imanin ba. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu innahum lakadibun. Ko an ba su dama, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin. Sai Ubangiji yake nuna dama an dawo da sun ba sun koma a irin mummunan aikin da suke. To kaga wannan aya a yanzu tana nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata aiki, aikin ya zama dan Allah, ya zama kuma daidai da aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In mun yi haka sai mu tsira, ba za mu zama cikin waɗanda za su yi burin ina ma dai ba a tashi alkiyama ba, ba za mu zama cikin waɗanda za su yi burin ina ma dai wannan rana ba ta zo ba, ya zama akwai damar da za su koma don su gyaran aiki. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji yana tsoratar da ku wato tsarinsa da hukuncinsa. Ku ji tsoron Allah a cikin al'amarinku, ku ji tsoron Allah a cikin mu'amalarku. Wallahu ra'ufun bil ibad, amma Allah mai rangwame ne, mai tausayawa ne ya zuwa bayansa. Allah muna roƙonka da kai mana rangwame, Allah ka tausaya mana, Allah Ubangiji ka ƙara kyautata mana ayyuka, Allah ka nisanta mu daga dukkan abin da zai sa mu ce kaito ko dai lokacin mutuwa ko kuma lokacin da aka tashi alkiyama. Allah ya samu dace. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace masu har ila yau ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance da gaske kuna son Allah kamar yadda kuke da'awa, fattabi'uni, to ku bi ni ku yi min da'a. Idan kun yi hakan nan, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ma doriya bisa ga son Allah da za ku samu zai kuma gafarta maku zunubanku. Allah ya gafarta mana. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ya zuwa bayinsa, sannan kuma mai jin kai ne ya zuwa wato bayinsa masu imani. Wannan aya tana nuna mana tushe da asasi na yi ma Allah da'a da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Da'awar cewa ana son Allah ba za ta cika ba idan har ba a yi masa da'a ba, idan har ba a yi da'a ga wanda ya zaɓa ya aiko ba, khatamun nabiyina wa imamul mursalin sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin duk wanda ke son uwa, in ji Hausawa suke cewa ya so ɗanta. Ina fata an fahimta. Ma'ana me yasa za ka so ɗanta? Domin ka nuna mata ƙauna. Ba yadda za a yi mutum ya ce bai son babanka amma kai yana son ka. Saboda haka ka zo ku haɗa kai, wancan tsohon a tuntsire shi, ku ci duniya kai da kuke so, kai yake so kuma ƙaunarka yake, kaga ba zai yi ba. Hakan nan kuma mutum ba zai yiwu ya ce a'a ai shi uba yake so amma baya son ka. Wannan kuma alaƙa ce ta mutuntaka, misali wanda za mu iya mu gane. Manzo sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, bawan Allah ne, manzo ne na Allah, kuma Allah ya zaɓe shi ya fifita shi a dukkan wato al'umma gabaki ɗaya, ya ba shi maqam na kulla kamar yadda bayani ya gabata. Saboda haka da ya zaɓe shi sai ya sa shi a al'umma ta ƙarshe, mu kuma sai muka samu wannan gata. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya wannan al'umma ta zama ita ce fiyayyen al'umma da nassin Alƙur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Me yasa muka zama khayra umma? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ina muka samu al'amru bil ma'ruf da annahyu 'anil munkar? Daga wajen sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shine ya kawo mana kundin al'amru bil ma'ruf da annahyu 'anil munkar.
Shi kuma ne ya karantar da mu yadda ake yi, shi ya zo mana da Alƙur'ani, shi ne kuma Allah yake so, saboda haka sai son ya samu a kanmu. To kuma sai ka ce ba za ka yi mai ɗa'a ba, amma kuma kana son Allah, kuma Allah yana son ka. Ka wannan ba gaskiya ba. Wannan raddi ne ga zancen Yahudu da zancen Nasara da suke cewa su ne ‘'ya'yan Allah kuma masoyan Allah. Wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. A can sai aka ce masu qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Idan dai har ku ‘'ya'yan Allah ne kuma masoyan shi, to dan me Allah yake azabta ku? Gashi nan aya tana ce mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kuna son Allah ko masoya ne na Allah, to soyayyar Allah tana gadar da soyayya daga wurin Ubangiji, sannan tana gadar da gafara daga wajensa, ba azaba take gadarwa ba. Kuma hakikanin gaskiya shine duk lokacin da mutum yake cewa yana son Allah, to son Allah yana bayyanuwa ne a wajen yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Qul ati'u Allah wa rasul, qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Da'ar Allah tare take da yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Shi yasa kalmar shahada da mutum zai furta ya shigo addinin musulunci ba ta kammala sai an haɗa ta tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum ya ce la ilaha illallah kawai ya shiru, bai cika ba, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin ma'anar ita wannan kalma akwai ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akbar, sannan me wajtinabu ma naha anhu wa zajar, sannan wa Allah ya Ubada Allah illa bima shara. Dole ne a yi mai da'a ga abin da ya umarni, abin da ya ce, abin da ya faɗi, domin shi ɗan saƙo ne mai ida saƙo daga Allah. Sannan lokacin da ya ba da umarnin, a san cewa wannan umarnin yana yi ne a madadin Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka yi masa ɗa'a, an yi ma Allah ɗa'a. Idan ya ba da labari na ƙissa na al'ummomin da suka gabata, na annabawan da suka gabata, na abin da zai zo a cikin rayuwa ta barzakhiyya, rayuwar kabari, na abin da zai zo a tashin alkiyama da hukunce-hukunce, shi ma a gaskata shi, wa tasdiquhu fi ma akhbar. Shi yasa Qur'ani yake cike da waɗannan nau'o'i na abubuwa. Tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ga gaskiya wajen labari, ga adalci wajen hukunci. Sannan kuma duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi, to shi ma a yi ƙoƙari a nisanci abin da ya hana ko kuma ya yi tsawa a kai. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan kuma kada a bautata ma Allah sai abin da ya shar'anta. Ta yaya yake shar'anta? Ta hanyar annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ayar, ya ɗan uwa, tana nuna mana cewa lallai ba yadda za a yi a samu Allah ya zama yana son bawa sai idan bawa ya yi da'a ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya isar na sako daga Allah. Shi yasa Ibn al-Mubarak yake cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, kana saba ma Allah kullum cikin sako, amma in aka tambaye ka kace kai kana son Allah ko kuma kana bayyanar da son Allah. Hada la umri fil fi'ali badi'u, ya ce wannan ina rantsuwa da rayuwata, lalle a cikin ayyuka abu ne wanda yake bayyanuwa, abu ne wanda yake da ban mamaki. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, inda son da kake ma Allah gaskiya ne, inda son da kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ai da kai mai da'a. Domin ne ai a ɗabi'a ce ta mutum, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, duk wanda yake so to yana yi ma wanda ke son sa da'a. Masoya biyu suna ma juna da'a ne. Babban misalin da za mu gane, musulunci ya ba da damar musulmi ya aure ko dai ba yahudiya ko ba nasara, ahlul kitab, amma ba a yadda su su auri 'ya'yan musulmi ba. Domin ne? Domin haɗarin da ke cikin rauni na mata. An san cewa idan mace tana son namiji, duk abin da yake so za ta yi mishi, kuma sannu sannu za ta nafi ya zuwa gare shi.
Namiji shi ma yana da wannan, sai dai ya fi mace ƙarfin hali. Kuma in dai mutum ya auri ba Yahudiya ne ko ba Nasara domin ya yi ƙoƙarin ƙara adadin yawan musulmai ya kuma jawo ta ta musulunta, yana da wuya, sai dai jarabawa ta Ubangiji a jashi ya faɗa cikin Yahudanci ko Nasaranci. Amma sau da yawa mutum zai auri ba Yahudiya ko ba Nasara, kafin a ce wani abu ta musulunta, domin tana son ta bi abin da mijinta yake so, ta daɗaɗa mashi, ta faranta mai rai. So da yawa matar da ana zaune ba a san me ya faru ba, an yi wa'azi, an yi wa'azi na ƙasa, an yi na jiha, an yi na ƙaramar hukuma, an yi na masallatai, an yi na kaset kaset, amma ba ta sa hijabi ba. Kullum da ɗan gyalen nan wanda yake ga nan amshi ka rasa. Ana nan ana nan, wata rana sai ka ganta kawai da wani tsumbule da hijabi dogo har ƙasa. Ka san dalili? Wani ustazu ne ta samu wanda take so, ya kuma ce lallai shi fa ko hijabi ko a fasa. Saboda haka sai ta zaɓi hijabin don tana son shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai akwai so to akwai ɗaya. Ina fata an fahimta. Ba zai yiwu a ce akwai so ba kuma a kasa yin ɗaya. Duk jarumtar mutum in dai yana so, za a ga an karya shi, za a ga ya raunana, za a ga ya ɗan bi. Domin me? Domin son da ke cikin zuciyarsa. Saboda haka sai ake ma Yahudawa ƙalubale: to tun da kun ce ku masoya ne na Allah, Allah na son ku, to don me ba za ku yi ma annabin sa zaɓaɓɓe ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a? Domin shi ne ke nuna alamar so na Ubangiji. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Idan kun yi haka Allah zai so ku, Allah kuma zai gafarta muku zunubanku. Yana daga cikin gajiyar da mutane za su samu a wajen son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, son sa shi kadai ibada ne. Mutum ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata bauta ce wadda ake samun lada a kanta, wadda kuma ya halatta ma mutum ya roki Allah da son da yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ibada ce. Hakan nan kuma ba'ar da za a mashi shi ma ita ma ibada ce. Hakan nan kuma mutum in yayi hakan nan ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya so shi, ya zaɓe shi, ya kuma sa shi cikin bayinsa waɗanda ake so, sannan kuma ya gafarta mai zunubansa. Allah ya gafarta mai. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tafiya a garin Madina, sai ga kira daga nesa, kira kuma daga bakin wani balarabin ƙauye. An san duk inda ba ƙauye yake sai yayi halinsa. Ƙauye gari ne wanda an ce garin sukari ya ce shi ma kai shi akai. Mana man sakana albadiya da jafa wa man ittaba as-sayda ghafal wa man ata sultana futin, hadithin Tirmidhi. Duk wanda ya zauna a ƙauye to hakika wauta ce, wautar shi za ta ƙaru. In ka ɗauki ɗan birni gogagge ka kai shi ƙauye, ba shi shekara 3, 4, 5, in ya dawo sai ya tambaye ku ya ake yi, domin ya riga ya zama shi ne champion a can, kuma ya koma baya, ya samu demotion domin ya zama ba ƙauye da irin ɗabi'un da ke can na bushewar zuciya da rashin samun wani wayewa da rashin karatu na addini da rashin abubuwa dai da ke cikin ƙauye, in dai ƙauyen babu alkhairai na karantarwa na addini da sauransu. To a nan shi wannan ba ƙauyen sai yake kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ladabi, ya Muhammadu, Muhammadu kawai yake kiran shi daga nesa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo, ya kuma ba shi dama ya matso kusa, ya zo ya ce to mai lafiya, me yasa wannan kira? Ya ce tambaya gare ni. Kaga irin yanzu ne, kamar irin yanzu akwai wani malami ne taɓa ce wata rana yana bayani, ya ce flashin aka dame shi da shi a wayar shi, aka yi tayi, aka yi tayi har ya gaji, sai ya ɗau wayar sai ya kira ce kai kuma bawan Allah wane ne? Ya ce ai shi ne daga gari kaza, yana flashin ne domin ya kira, yana da tambaya ne, yana son ya tambaye shi. Saboda Allah shi ke da tambayar, amma bai da ₦100 da zai sa ya yi tambaya, sai dai ya yi malamin flashin don ya kira don ya tambaye shi. Kaga ai duk wannan irin motar ce, shi wannan kira yayi daga nesa, Aka tsaya aka jira ya motso, me ya faru? Ce ai tambaya yake. Me ya tambaya ka? Tunda manzo sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bu'ithtu bil hanifiyya samha, addini ne mai sauƙi, ga kuma Allah ya ba shi zuciya mai karɓar hanzari. Sai yake tambayar ta wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Ka ji ga kiran ne na wauta, sannan kuma ga shi ana wanda za a yi tambaya maimakon a je a same shi inda yake, sannan kuma ga irin nau'in tambaya, wai yaushe za a yi tashin alkiyama? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai an samu masa da hikima, sai yake cewa ai ba magana tashin alkiyama ba, me ka tanadan mata? Kai gaggawa me kake tanadin me kai mata? Ya amsa mai ta hanyar hikima, ya ce shi ba wani abu, ba wani maganar wani abu da ya tanadi, da sallar da zakkar da me da me, shi dai gwargwadon abin da ya yi, amma ba wani tanadi, shi dai so yake a faɗa mai yaushe ne za a tashi alkiyama. Ya ce ba bai tanadi sallah ba, bai tanadi kaza, bai tanadi kaza ba, amma dai shi ya san akwai wani abu guda ɗaya da yake da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Ya ce ya san yana son manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa almar'u ma'a man ahabba. Ya ce ai ka samu komai, domin mutum yana tare da wanda yake so. Kaga kenan tunda ya samu son manzo sallallahu alaihi wasallam za a tada shi tare da wa? Tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wautar duk sai ta koma ba wauta ba. Waɗanda ke ganin laifin su daga cikin sahabbai sai suke ganin ina ma dai da su ne suka samu gaba, tunda suka samu tabbacin cewa manzo da bakinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mutum yana tare da wanda yake so. Kenan shi da yake son manzo yana kuma tare da shi. Kaga soyayya ita ta kai shi wannan matsayi, soyayya ta gaskiya, son manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son da yake dacewa domin mu samu wannan alheri. Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Qul atiyu Allah wa rasul, kace masu har ila yau ku yi ma Allah da'a, ku bi umarninsa, ku kuma yi ƙoƙarin tsayawa iyakokinsa. War rasul, sannan ku yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Da'a Allah ita ce da'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a bambantawa a tsakaninsu, domin wanda ya aiko shi shine Allah madaukakin sarki, wanda ya bashi littafi shine Allah madaukakin sarki, wanda ya zaɓe shi shine Allah. Saƙon da ya kawo saƙon Allah ne, bayanin da yake yi bayani ne na Allah. Alƙur'anin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake isar da shi zance ne na Allah. Saboda haka da'ar a tare ake yi, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam da'a. Fa in tawallaw, idan kun juya baya kun ƙi yin haka, to ku sani fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai waɗanda kenan ba su yi ma Allah da'a ba, ba su yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a ba, kai tsaye kafirai ne da nasi na alqur'ani. Allah ubangiji ya tsare mu da kafirci, Allah ya ba mu ikon yi masa da'a da yi ma manzonsa da'a, Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, lalle Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Adamu alaihi salam, wa Nuhan sannan ya zaɓi annabi Nuh alaihi salam, wa ala Ibrahim sannan kuma ya zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim, wa ala Imran ya kuma zaɓi iyalan gidan Imrana, ala alamin ya bambanta su, ya fifita su daga sauran al'umma, daga sauran talikai gabaki ɗaya. Zurriyatan ba'daha min ba'd, zurriya ce wadda sashen ta daga sashi, wannan ta haɗu da nan, wannan kuma ta haɗu da nan, dukkan su asalin su ɗaya, dukkan su mahaɗar su ɗaya, Dukkan su kuma madogarar su ɗaya, daga wurin Ubangiji madaukakin sarki suka samu wannan daraja. Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki mai ji ne ga addu'ar da dukkan wani bawa yake yi a duk lokacin da yayi, kamar yadda za mu ga misalai a nan gaba. Sannan alim, masani ne da halin kowa daga cikin bayansa. Duk zaɓin da Ubangiji madaukakin sarki yayi, ya yi shi ne akan ilimi, ya kuma yi shi ne akan hikima, kuma ya yi shi ne bisa ga cincinta, ya yi shi ne kuma bisa ga dacewa. Saboda haka wannan aya sai take nuna mana cewa Allah madaukakin sarki ya zaɓi Annabi Adamu alaihi salam, ya ba shi matsayi na Abul bashar, shine baban kowa, shine asalin kowa, shine asalin mutanen Najeriya, shine asalin mutanen Afirka, shine asalin mutanen Amerika, mutanen Turai, shine asalin Larabawa, shine asalin kowa, shine asalin iyakar duniya da baki ɗaya, tare da bambancin fata, tare da bambancin launi, tare da bambancin yare, tare da bambancin al'adu da ɗabi'u. Dukkanmu Annabi Adamu ne kakanmu, kullukum min Adam wa Adam min turab. Imam Ahmad ya rawaito hadisi ingantacce daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu min qabdatin qabadaha min al-ard, daga wata damka da yayi daga ƙasa. Kuma a ƙasa da aka damka akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai fara, akwai kuma ƙasa mai amfani, ƙasar noma, akwai ƙasar Jigawa, akwai faƙo. Faja'a banu Adama minhum kadhalika. Saboda haka ƴaƴansa da jikokinsa sai suka zama daidai da irin sinadarin da aka halicce shi. Faja'a minhum al-ahmar wal abyad wal ghayr zalika. Sai aka samu cikin mu akwai baƙaƙe, akwai farare. Allah ya ji kan malam Ƙala Rawi, ya ce a duniya kala biyu ne mutane, ko dai fari ko baki. Ya ce in ka ji an ce maka wankan tarwaɗa, kunyarka ake ji, dan kada a ce maka baki ka ji haushi. Amma kai dai ka yarda, in dai kai fari ne fari ne, in baki ne baki. Amma wani maganar wankan tarwaɗa ya ce kunya ce kawai ake ji ana maka. To kaga aka samu baƙaƙe, aka samu farare, domin asalin abin da aka halitta kakanmu Annabi Adam alaihi salam da shi. Sannan kuma cikinmu aka samu masu alkhairi, waɗanda in ka hulɗa da su ka samu alkhairi, waɗanda suke shuka alkhairi, su ne kamar ƙasan noma, ƙasan alkhairi. Aka samu kuma marasa alkhairi, waɗanda su ba alkhairi tare da su, waɗanda ko an yi shuka ba za ta fito ba, irin faƙo kenan, ko kuma ƙasar Jigawa. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wannan shi yake nuna mana cewa asalin mu gaba ɗaya babu bambanci tsakanin fari da baki. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa, annasu sawasiya ka asnanil misht. Mutane daidai suke kamar irin yadda yatsun kum suke, mataji yatsu daidai, ba bambanci tsakanin balarabe da ajami ba ajami. Babban abin da ke bambanta mutane shine takwa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Takawa ita ke bambanta mu, takawa ita ke bambanta kowa. Saboda haka kada mutum ya ji na ƙasa dan shi baki ne, kada mutum ya ji na ƙasa dan shi ɗan Afirka ne, kada kuma mutum ya alfahari dan shi ba Quraishi ne, kada mutum ya yi alfahari dan shi wai dan wata ƙasa ce wadda tana ganin ta fi kowa. A'a, Allah Maɗaukakin sarki bai tabbatar mana da bambancin wariyar launin fata ba a cikin sashe na addinin mu. Wariyar launin fata ba a son sa. Bambanci domin ni baki ne shi fari ne, bambancin domin ni mai kuɗi ne shi talaka ne, bambancin domin ni bahaushe ne shi bayarabe ne, wani inyamuri ne, duka musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa aka ce idan an zo yin sallah mu haɗa kafaɗa, mu haɗa ƙafafuwa, mu yi sahu ɗaya a masallaci ɗaya, mu fuskanci alƙibla ɗaya, mu zaɓi liman ɗaya ya karanta mana littafi ɗaya alƙur'ani, domin wanda muke bauta shi ɗaya yake, wahdahu la sharika lahu, kuma addinin guda ɗaya ne. Kaga babu bambanci. Musulunci bai kamata ya riƙa nuna bambanci ba. Mu yaƙi wannan a cikin al'amuran mu, mu yi ƙoƙari mu yaƙi wannan a cikin abubuwan mu da ɗabi'un mu, domin mu samu rahama daga wurin Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam ya zama shine baban kowa. Ya zaɓi Annabi Adam ya fifita shi akan mala'iku, ya sa su mai sujjada.
Ya zaɓi annabi Adam ya zama shi ne farkon wanda ya fara ɗana daɗin aljanna da shi da matarsa, sai dai kuma ya fito da shi ya zama shi ne farkon wanda zai fara harsashe da tubali na banil bashar a duniya domin wata hikima tasa. Wannan yake nuna mana zaɓi da Allah ya ma annabi Adam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabi Nuhu, ya sanya shi shine farko a cikin manzanni. Kafin haka nan shine kuma shi ma baban mutane na biyu. Malamai sun ce baban al'umma, baban mutane na farko shine annabi Adam, baban mutane na biyu shine annabi Nuhu alaihi salam. Domin ai sai da aka yi dufana a zamanin annabi Nuhu, aka kuma halakar da mutanensa waɗanda suka ƙi yin imani, ya shekara 1000 in ba 50 ba yana kiransu da dare da rana, a sarce da bayyana, ɗaiɗaiku da jama'a, amma ba su yi imani ba, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Sannan sai aka saukar da halakarwa na ruwan tufana. Bayan haka sai aka tserar da fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana. Malamai suna cewa waɗanda suka tsira ba su wuce mutum takwas ba, kamar yadda zancen Abdullahi ɗan Abbas yake. To kaga daga nan ai da shi da ƴaƴansa waɗanda suka tsira tare da shi da kuma sauran waɗanda aka samu, su ne suka ci gaba da haɓakar da al'umma, muka yawaita ya zuwa yawan da muke da shi a duniya yanzu. Saboda haka idan ka ce annabi Nuhu shi ma baban mutane ne, baka kuskure ba, sai dai shi ne na biyu, annabi Adam shi ne na ɗaya. Sannan Allah ya zaɓe shi ya ba shi manzanci, Allah ya zaɓe shi ya zama shi ne wanda daga gare shi aka ci gaba da yaɗar da al'umma kamar yadda bayani ya gabata. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki da aka zo kan Annabi Ibrahim sai aka ce ba ma shi ba Annabi Ibrahim, ‘ya'yan iyalan gidan Annabi Ibrahim ma Allah ya zaɓe su. Wannan yake nuna mana bambancin daraja, domin shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci jarabawa 100% da Allah ya jarraba shi. Wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun wa Ibrahim alladhi waffa. Shi yasa a cikin suratul Baqara a baya, lokacin da Ubangiji madaukakin sarki yake mai albishara da cewa lallai ga alkhairin da aka saukar a Makka, ga kaza ga kaza, qala wa min dhurriyyati, sai ya ce Ubangiji haka zuriyata. Qala la yanalu ahadu zalimin. Ubangiji ya ce mun yarda da zuriyata ka, amma wanda ya yi imani a cikin su, banda azzalimi. To sai wannan yake nuna iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya zaɓe su, don haka aka samu annabawa a cikin ƴaƴansa, annabawa a cikin jikokinsa, annabawa a cikin tattaɓa kunnensa, ga sunan a jere, ya zama shi ma shi ne Abul anbiya. Sannan wa ala Imran, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓi iyalan gidan Imran. Wane ne Imran? Shine baban Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Wannan kuma ya dawo da mu ga irin tattaunawar da ayar surar take son ta yi, domin ana son a nuna ma nasara matsayin Annabi Isa alaihi salam. Sai Ubangiji madaukakin sarki yake nuna cewa zaɓinsa bai taƙaita kaɗai ga Annabi Isa ba. Kafin Annabi Isa akwai mazaje, akwai bayan Allah, akwai annabawa, akwai manzanni wanda Allah ya zaɓa ya mabaiwa. Ga su Annabi Adam, ga su Annabi Nuh, ga su Annabi Ibrahim, ga iyalan gidan Annabi Ibrahim. Sannan ga gidan na su Annabi Isa, wato tun daga kakan nasa wanda ya haifi mamarsa da shi kuma Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma ishara ce ya zuwa halittar Annabi Adam, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Sunan suna cewa Annabi Isa dan Allah ne, domin wai an halicce shi ba tare da uba ba, halitta ce mai ban mamaki. To shin halittar ta ce mai ban mamaki ko halittar Annabi Adamu shi da aka halitta ba uban ba uwa? Ina fata an fahimta. To a yi lura, kafin fa Annabi Isa akwai Annabi Adamu. Shi Annabi Isa yana da uwa, amma shi Annabi Adamu ba uwan ba uba, amma kuma ba a ce Allah ba ne. To dan me za a ce shi wanda ke da uwar ya zama Allah, ko ya zama dan Allah, ko ya zama ɗayan ukun alloli kamar yadda nasara suke da'awa? Zuriyatan ba'daha min ba'd, wannan zuriya ce mai albarka wadda sashen ta daga sashe yake. Allah madaukakin sarki ya sa asalin sashe daga asalin sashe. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani ne kuma ga dukkan ayyukan bayi. Waɗannan ayoyi guda biyu Sun buɗe mana wani sabon faifai na bayanin wata mu'jiza da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ke son ya bayyanar na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, sannan kuma da bayyanar da irin yadda Allah yake karɓa ma bayansa addu'a kai tsaye idan sun cika sharuɗan addu'a, idan kuma sun yi imani sun yi addu'ar ko da ko akwai alamun ana ganin abin ba zai yiwu ba, amma kuma lokaci ya yi mana halin nasa. Saboda haka za mu haƙura, idan Allah ya kai mu gobe mu tashi daga wannan shimfiɗar mu ci gaba da bayanin da yake ƙarƙashin abin da wato yake bayyana mana na ikon Allah da bayyanar da yadda Allah ke karɓa wa bayansa salihai addu'a idan sun cika sharaɗi, da kuma yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tanadar da haihuwar wacce ta haifi bawansa zaɓaɓɓe annabinsa Annabi Isa alaihi salam, wanda yake bawa ne nasa ba Allah ba, yadda ake kuma ƙoƙarin fahimtar da wato su baƙi wanda Najran da suka zo, wanda shine dalilin saukar aya kamar yadda aka sha faɗi tun a baya. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki da ya amfana da mu abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta ya yafe mana ya kuma shafe shi daga cikin zukata. Muna kuma fatan Allah ya ƙara mana lafiya da ikhlasi a cikin ayyukan da muke yi, ya karɓa mana ya kuma ƙara mana ƙarfi a wannan goma ta biyu da muka shigo, ya ƙara mana lafiya ya zuwa goma ta uku. Allah ya sa mu dace. Mamatanmu Allah ya gafarta masu, marasa lafiya daga cikinmu Allah ya ba su lafiya. Muna ƙara tunatar da 'yan uwa cewa taimakon da aka ci gaba aka buɗe yana nan a buɗe na taimakon da za a haɗa a ƙarshe insha Allah a ba da shi ya zuwa marayu. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ba mu ladar aikin, ya ƙarfafa mu ya zuwa yin aikin. Ana ci gaba da kawowa, 'yan uwa suna ci gaba da kawowa. Akwai ana sanar da ni akwai wanda ya kawo abin nan yadi na hijabi ko kuma domin a ba da shi ya zuwa 'yan uwa mata waɗanda za su yi amfani da shi daga cikin marayu. Akwai kuma waɗanda suke ta kawo taimakon ya zuwa wuraren da aka ce a kai su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, Allah kuma Ubangiji Madaukakin Sarki ya karɓa hannu biyu wannan sadaka, Allah ya sanya masa albarka. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki waɗanda ke da niyyar yi Allah ya ƙara ƙarfafa su da kuma ba su hanyar yi, Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.